Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatu. Lakal hamdu yallahu wa shukuru sarmada. Hadaita ilaina al-imana minka tafaddula wa anzalta qur'anan wa arsalta ahmada alayhi salatullahi ma shukuruhu ala. وناديت اللهم يا خير سامع أعذنا من التسميع قولا ومفعلا. ونشهد أن لا إله إلا الله ولي المؤمنين، ونشهد أن سيدنا ونبينا وعظيمنا وحبيبنا وقائدنا وقدوتنا وأسوتنا محمد رسول الله صلى الله تعالى عليه وعلى آله وصحبه، ورضي الله تعالى عن السادات التابعين والعلماء العاملين والأئمة الأربعة المجتهدين ومقلديهم بإحسان إلى يوم الدين. Bayan haka, ‘yan uwa, mun yi farin ciki da kuka samu zarafin kasancewa tare da mu. Idan ba ku manta ba, kamar yadda muka yi muku alkawari, kowane lokaci daidai wannan lokaci za mu dinga haɗuwa da ku domin tunatar da junanmu akan abin da ya shafi mahimmancin haɗuwa. Haɗin kai ya fi haɗin baki. Zaɓi ne muke so mu baku tsakanin haɗuwa don fuskantar matsalolinmu da kuma bari matsalolin namu su tilasta mana haɗuwa. Idan mai lura ya lura, zai ga cewa yanzu darussan da muka koya daga cikin wannan annoba da ta shafe mu, COVID-19, suna da dama. Muhimmi daga ciki shine matsaloli ba su da addini, ba su san kai ɗan kaza ne ko ɗan kaza ba. Ko dai mu haɗa kai don magance su, ko kuma dole mu haɗu a wargajen namu wajen fuskantar balahirarsu. Kafin mu ci gaba, za mu karanta kaɗan daga cikin saƙonnin da muka samu daga gare ku. Za mu fara da saƙon Umar Bala, wanda ya ce, "Alhamdulillah, I am watching from Bukuru, Plateau State." Umar Bala ya ƙara da "Alhamdulillah." Mun gode, Malam Umar Bala, da wannan saƙo. Sai kuma abokina The King ya ce, "Masha Allah, jazakallahu khairan fi duniya wal akhirah." Mun gode da ka samu daman aiko mana da saƙo. Malam Sabi'u Muhammad kuma, ɗaya daga cikin wayanda suke bibiyan mu ko da yaushe, ya ce, "Jazakallah for update and reminder ya Sheikh Muhammad Nuru Khalid." Mun gode, Malam Sabi'u, da ka samu daman aiko mana da saƙo. Muhammad Tahir ya ce, "Allah ya ƙara wa malam lafiya, amin. Wannan addu'a na ji daɗinta. Ina buƙatan duk wanda yake bibiyanmu da Allah ya ci gaba da mana irin wannan addu'a. Allah ya ƙara mana lafiya da ikhlasi da tsawon kwana, ya albarkaci zuriyarmu tare da ku baki ɗaya." Malam Nura Ya'u ya ce, "Muna tare." Malam Nura, mun gode da kake tare da mu. Abba Khalid, a rubutunsa, watakila digital ne rubutun nasa, kaman yana nufin wow, watakila don ya rubuta WWWXXXS.
Sai kuma Umar Bala da ya ce Allah ya ƙara malam lafiya, amin, mun gode. Za mu karkare da saƙon Ibrahim, wanda shi tambaya ya aiko cewa, malam, menene ingancin azumi uku a wannan wata? To idan Malam Ibrahim yana tare da mu, za mu ansa wannan tambaya gwargwadon fahimtar mu. Azumi na nafila a watan Sha'aban yana da fuskoki kamar wato guda biyu. Fuska ta ɗaya shine abin da ya tabbata a hadisin Nana Aisha radiyallahu anha cewa manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama bai taɓa cika azumi a wani wata in ba Ramadana ba. Ma'ana, bai taɓa yin azumin wata guda gaba ɗaya ba in ba a watan Ramadana ba. Sannan kuma bai taɓa yawaita azumi a wani wata kamar watan Sha'aban ba. Saboda haka a Sha'aban mustahabbi ne mutum ya yi azumi da yawa, sai dai idan Sha'aban ya yi rabi to ba a so a yi azumi, saboda akwai hadisin idan tasafa Sha'abanu fala siyam illa siyamu ne tadahu ahadukum. Idan Sha'aban ya yi rabi to ba a azumi sai dai azumin da mutum ya saba yi. Wannan fuska ta ɗaya kenan. Fuska ta biyu ita ce azumi uku na kowane wata. Shi kuma yana da fuskoki biyu. Za a iya yi thalathatu ayyamin bidin, wato kwanaki uku waɗanda suke masu haske, kamar 13, 14, 15. Sannan kuma za a iya yi ɗaya a goman farko, ɗaya a goma na biyu, ɗaya a goman ƙarshe. Sai dai wannan kuma zai saba wa wancan hadisi na idan Sha'abana ya yi rabi to babu azumi sai wanda mutum ya saba. Don haka mutum zai iya yin azumi uku a watan Sha'abana kamar sauran watanni. Kana kuma za mu lura da waɗannan bayanai cewa sunna shine mutum ya yi azumin kamar kusa da rabin Sha'abana, wato kwanaki 14 na farko, sannan kuma sai ya haƙura haka ya jira Ramadan. A daidai wannan gaba za mu ba da shawara ga 'yan uwa a yawaita yin ibadu domin roƙon Allah ya fitar da mu daga wannan balahira. Idan muka dawo bayananmu da muka fara akan Annabi Ibrahim alaihi salam da darussan da za mu koya musamman na zaman lafiya da haɗin kai don fuskantar matsalolin rayuwarmu, yau za mu fara duba abin da Alƙur'ani ya faɗa akan Annabi Ibrahim alaihi salam domin mu fitar da waɗannan darussa kamar haka. Idan ka duba Alƙur'ani mai girma, za ka ga cewa akwai wurare da Allah Tabaraka wa Ta'ala ya yi maganar Annabi Ibrahim kamar wurare, in dai a faɗi sunan shi kai tsaye ne, za su kai wuri 12, kuma za mu yi maganansu, afwan, 13, za mu yi maganansu ɗaya bayan ɗaya. Wuri na farko za ka same shi ne a cikin sura ta biyu, wato in na ce sura ta biyu ina nufin Suratul Baƙara, aya ta 124. Allah Tabaraka wa Ta'ala ya faɗi irin jarabawar da ya yi wa Annabi Ibrahim. Shi ne ya ce wa idhibtala Ibrahima rabbuhu bi kalimatin fa'atammahunna qala inni ja'iluka lin-nasi imama qala wa min dhurriyyati qala la yanalu ahdi adh-dhalimin. Annabi Ibrahim anan Allah ya ba mu labarin cewa ka ambaci Lokacin da Ubangijin Annabi Ibrahim ya jarabci shi Annabi Ibrahim ɗin da wasu kalmomi. Waɗannan kalmomi malaman tafsiri sun fassara su da cewa awamir wa nawahi, umarce-umarce da hane-hane. Kun sani cewa shi wato addini gaba ɗayansa umarni ne da hani. Ha? Umarni ne da hani, ko a umarce ka ko a hana. Idan an umarce ka, ana so ka aikata, idan an hana ka, ka hannu. Wannan shine asalin addini, domin ibada gaya ce ta nuna ƙauna, wato iyaka ce ta nuna ƙaunar Allah da ƙasƙantuwa a gare shi. Ƙasƙantuwa ba ta yiwuwa, ƙauna ba ta cika sai ta hanyar yin biyayya. Wato sai shi Annabi Ibrahim da aka jarabce shi da waɗannan kalmomi, wato umarce-umarce da hane-hane, sai ya cika su, fatan mahun, sai ya cika su. Kala inni ja'iluka linnasi imama, sai ce to ni zan sanya ka ka zama jagora ma mutane, abin koyi, jagaba ga mutane. Kun ga wannan shine dalilin da yasa kaga Annabi Ibrahim shine uba na aƙida ga musulmai da kiristoci da masu addinin Yahudu da masu addinin Bahai. Da akwai wasu ma waɗanda suke raya cewa suna bin Annabi Ibrahim da dama, amma waɗannan su ne sanannu wanda bincike na ilimi ya nuna su. Shi Annabi Ibrahim sai ya ce wa min zurriyati, har ma da zuriyata. A nan za mu koyi wani babban darasi. Mutumin kirki yana ƙaunar 'ya'yansa, yana so ya ɗora 'ya'yansa a kan hanyar ƙwarai da yake kai. Wannan kuma zai zama wani babban darasi da ya kamata mu 'ya'yan arewa, musulmin arewa, mu sake tunani akan 'ya'yan da muke hayayyafa. Shin muna ƙoƙarin mayar da su mutane kamar yadda muke mutane, kamar sauran mutane? Muna koya musu zaman duniya, koko muna cika gari da 'ya'ya waɗanda za su ɗauki makami su yi garkuwa da mu, su ƙona garuruwanmu, su yi hayaniya, su yi tashin hankali? ‘Yan uwa, ku lura, mai addini ba a san shi da tashin hankali ba, mai addini ba a san shi da hayaniya ba, mai addini ba mai ƙona duniya ba ne, ba mai tada hankalin al'umma ba ne, mai addini mai ƙoƙarin zaman lafiya ne. Saboda haka mu koyar da 'ya'yanmu rayuwa yadda za su iya fuskantar rayuwa su zama mutanen ƙwarai. Annabi Ibrahim da ya ga alaman zai samu jagaba, zai samu jagoranci, sai ya ce hadda zuriyata. Sai Allah ya ce la yanalu ahadi zalimin. Alkawarina ba zai samu waɗanda suke azzalimai ba. Ma'ana babu alkawari akan cewa zan sanya azzalimi ya zama jagora na al'umma a addinance, a aƙida wacce take ingantacciya, nagartacciya. Haka idan kana son jagoranci na haƙiƙa, ba na shaiɗana ba, to ya zama kana cika alƙawuran Allah, kana bin umarnin Allah. Daidai wannan gaba ya kamata mu dawo mu dubi wai waɗanne umarni ne da hane-hane aka hana, wane umarni da hani aka ba wa Annabi Ibrahim. Malamai da dama sun yi ta tattauna batutuwa cewa abubuwa ne kamar su asuwaki, kamar su aske hammata, Kamar su kaciya, kamar su aske gashin gaba, kamar su yanke farce, wato sunan waɗanda suke jikin halitta, sunanul fitra. Waɗanda suka tafi akan wannan akwai irin su Jalaluddini a cikin littafinsa ko littafinsu a Jalalain. Amma a nan in ka duba Imad ibn Kathirin a cikin littafinsa, sai ya nuna cewa wannan ƙananan al'amura ne waɗanda in ba akwai wani dalili nagartacce ingantacce kai tsaye da ya nuna haka ba, bai kamata a ce su ne har Allah ya ce ya jarabci Annabi Ibrahim da su ba. Domin idan mun duba Alƙur'ani za mu ga akwai umarni da aka wa Annabi Ibrahim mai hatsari, mai wahala, wanda ya kai a ce cin nasara akan wannan umarni shi ne zai sanya a ɗauke shi a matsayin jagora na al'umma fiye da a ce asuwaki. Da aka sai Imad ibn Kathirin ya kawo misalai kamar cewa Annabi Ibrahim ya bar al'ummarsa, ya bar iyayensa da garin shi ya tafi, kamar jefa shi a cikin wuta, ya daure ya haƙura ya tsaya a kan gaskiya ko da za a jefa shi a wuta, har aka je ga jefa shi a wuta. Kamar cewa ya ɗauki ɗiyansa ya yanka. Wannan in ka tara su sun fi zama abin da za a ce wato shine jarabawa, shine jarabawar da har ya kai ga za a iya ɗaukan shi a ce ya ci jarabawa, har a bashi wani jagoranci wanda ya kai a ce wannan shine a jagoranci. Idan mun zo bibiyan wuraren za mu iya fahimtar haka in Allah ya kai mu. Za mu je ga wuri na biyu wanda Allah Tabaraka wa Ta'ala ya faɗa Annabi Ibrahim alaihi salam. Wannan wuri yana da mahimmancin gaske kamar sauran wuraren da Allah ya maganan Annabi Ibrahim, shine idan mun je aya ta 124, wato ayar da take gaba da wannan ita ce wa idh ja'alna al-baita mathabatan lin-nasi wa amna wattakhidhu min maqami Ibrahima musalla. Wattakhadhu ko wattakhidhu, duk wanda aka karanta ya tabbata a cikin ilimin qira'at cewa ka ambaci lokacin da muka sanya Annabi Ibrahim, muka sanya bai ɗakin Ƙaba, albait, ana nufin ɗakin Ka'aba, ana ce masa ɗakin Allah. Wannan mujaz ne, Allah baya buƙatan ɗaki da zai shiga ya zauna a ciki ko ya ajiye wani abunsa, amma ana jingina masa don girmama ɗakin, kamar yadda Allah Tabaraka wa Ta'ala ya ce qul a'udhu bi rabbin nas, ka ce ina neman kariya daga wajen ubangijin mutane. Shi Allah ubangijin komai da kowa ne, to amma sai aka jingina wa mutane, aka kauda kai daga aljanu, aka kauda kai daga dabbobi, aka kauda kai daga tsirai, aka kauda kai daga duniyar gaba ɗaya, sai mutanen da ke ciki don girmama mutum. To saboda haka ɗakin Allah ana nufin ɗaki ne wurin da Allah Tabaraka wa Ta'ala ya yi umarnin a je a nemi lada a wajen, ya yi umarnin a gina shi, ya yi umarnin a yi ibada a ciki. Shi ne farkon ɗakin da Allah ya masa wannan. Inna awwala baitin wudi'a lin-nasi lallazi bi Bakkata mubarak. Wannan shine wato Farkon ɗaki da Allah ya ajiye a yi bauta a ciki. To shine a nan Allah ya ce muka sanya shi wuri ne da mutane za su dinga maimaita zuwa suna neman lada a cikinsa. Wa amnan, kuma da tsaro, wurin da za ka je ka samu kwanciyar hankali, ka samu tsaro. A nan za mu fahimci mahimmancin tsaro a addinin Musulunci. Zama lafiya, in ba wani muhimmin abu ne da Allah yake so ba, ba za a nuna cewa ɗakin Allah yana da wannan ba. Zaman lafiya yana daga cikin abin da ya kamata kowa ya damu da shi, kuma ana samun shi ne ta hanya, babbar hanyar samun zaman lafiya shine ya zama cewa a zuciyarka akwai zama lafiya, kana son ka zauna lafiya. Ba zai yiwu zuciyarka ta zama tana son zaman lafiya ba sai idan ya zama cewa kana son kowa ya zauna lafiya. Idan ka ce za ka tada hankalin wani, duk abin da kake gadara da shi akwai wanda ya fi ka wannan abun. Idan kana gadaran kuɗi, wani ya fi ka kuɗi. Idan kana gadaran ilimi, wani ya fi ka ilimi. Idan kana gadarar mulki, wani ya fi ka mulki. Idan kana gadarar ƙarfi, wani ya fi ka ƙarfi. Duk abin da kake gadara, in kana gadaran ilimi, wani ya fi ka ilimi. Wa fauqa kulli dhi ilmin alimun. In kana gadarar jama'a, Allah Tabaraka wa Ta'ala ya sanya wani ya fi ka tarin jama'a, ko kuma alal aƙalla wa'annan jama'an Allah yana iya watsa su a lokacin da ya ga dama. Saboda haka ka so kowa ya zauna lafiya domin kai ma ka zauna lafiya. Kar ka yi amfani da damar da Allah ya baka. Wani abu da rashin zaman lafiya shine, a duk duniya babu mai hatsari akan zaman lafiya kamar mutumin da ya ɗeba tsammani daga rayuwa, wanda ya zama hopeless, helpless. Shi ya fi kowa hatsari a duniya, wanda ya zama baya da wani buri na rayuwa, kuma bayi da wanda zai taimake shi. Shi yasa kaga arewacin Najeriya yana ta fama da tashin hankali iri-iri, saboda an tara irin waɗannan mutane da yawa. An bar mutane cikin talauci, an bar mutane cikin yunwa, an bar mutane cikin jahilci, an sanya matasa sun zama hopeless, sun rasa abin da za su yi burin zama mutum da shi. Da haka ‘yan uwa, mu taimakawa, musamman a daidai irin wannan lokaci da aka kukkulle wuraren rayuwa, ya kamata mu taimakawa mutane. To sai Allah ya ce ku riƙi, wattakhidhu ko wattakhadhu. Idan an karanta wattakhadhu, mutane sun riƙi kuma makama Ibrahim musalla, matsayar Annabi Ibrahim ta zama wurin da za a yi sallah. Shi yasa ya zama mustahabbi in kai ɗawafi ka zo daidai makami Ibrahim ka yi raka'a biyu. Wannan sunna ce mustahabba. Ga waɗanda suke son ƙarin bayani akan wannan, muna roƙon ku nemi bidiyonmu na aikin hajji a aikace domin ƙarin bayani. وعهدنا إلى إبراهيم وإسماعيل أن طهرا بيتي للطائفين والآكفين والركع السجود. Kuma sai muka yi wa Annabi Ibrahim da ɗansa Ismail umarni cewa ku tsarkake ɗakina ga waɗanda suke son su yi ɗawafi a wajen, da waɗanda suke son su yi itikafi a wajen, ma'ana su zauna don bauta a wajen, da kuma waɗanda za su dinga yin sallah a wajen, masu yawan ruku'u da sujada. Duk wannan ibada ce, kowanne ka je kai a wannan ɗaki yana da kyau. A daidai wannan lokaci ya kamata mu dawo mu dubi yanayin da duniya ta shiga.
An kai yanayin da aka rufe aikin umra da ɗawafi na nafila da ma sallar Juma'a, kai har sallar kullum a harami, sai iya 'yan masu tsaftace shi da masu aiki a cikinsa su kaɗai suke yin sallah a ciki, saboda wannan bala'i da muke ciki. Amma abin tambaya a nan, da wuri mai tsarki da zuciya mai tsarki, wacce ce tafi, wanne ne ya fi kai mutum kusa da Allah? Wannan tambaya ce da muke so ku yi ƙoƙarin amsa ta a cikin irin naku tunanin. Da wuri mai tsarki da zuciya mai tsarki, wanne ne ya fi kai mutum kusa da Allah Maɗaukakin Sarki? In Allah ya kai mu a haɗuwar mu ta gaba, insha Allahu za mu yi ƙoƙari mu ansa wannan bayan mun ji irin naku a tunanin. Za mu je wuri na uku wanda Allah Tabaraka wa Ta'ala ya ambaci Annabi Ibrahim alaihi salam, shine wa idh qala Ibrahim rabbi ij'al hadha baladan aminan warzuq ahlahu min ath-thamarati man amana minhum billahi wal yawmil akhir qala wa man kafara fa umatti'uhu qalilan thumma adtarruhu ila adhabin nar wa bi'sal masir. Nan Allah Tabaraka wa Ta'ala ya gaya mana yadda Annabi Ibrahim ya yi addu'a ne. Ya ce, Rabbi ja'al hadha baladan aminan, ya Allah ka sanya wannan gari, ma'ana Makka, ya zama gari amintacce mai zaman lafiya. Ya subhanallah, mai hankali baya son tashin hankali a kusa da shi. Mai hankali baya son hatsaniya a kusa da shi, ballantana mai addini. Ya ‘yan uwa, alamar kana da addini, kana da imani, shine ka kyamaci tashin hankali, musamman a kusa da kai, musamman a inda kake rayuwa, musamman a wurin ibadarka, musamman a wurin da yake zuriyarka tana nan. Wani abu da tashin hankali shine ba wanda ya mallake shi shi kaɗai. In ka ce za ka tada hankalin wani wanda ba kai ka halicce shi ba, bawan Allah ne, to Allah yana iya tada hankalinka. Yau ka tambayi Amerika, ka tambayi Faransa, ka tambayi Germany, ka tambayi Birtaniya, ka tambayi duk wata ƙasa da take jin ta isa, ina ƙarfinta yake, ina makamanta yake, ina sojojinta, ina tattalin arzikinta, yaya aka yi ƙwayar cuta 'yar ƙanƙanuwa wacce ido baya ganinta, kuma wacce take mai rauni daga cikin ƙwayoyin cuta wanda sabulu kaɗai ya fi ƙarfinta, ya aka yi ta zo ta hana su zaman lafiya, ta tada hankalinsu? Wannan kaɗai fihi ibra, akwai abin lura a ciki. Saboda haka mu roƙi zaman lafiya, amma mu zama masu ƙoƙarin yin zaman lafiya. Ba a zama lafiya sai a lokacin da ka yi ƙoƙarin kawar da kai, ka yi ƙoƙarin yafiya, ka yi ƙoƙarin tausasa kalmominka, ka yi ƙoƙarin aikata ayyuka waɗanda suke na jin ƙai, na tausayi. Yau kamata ya a ce mafi yawa daga cikin al'umma suna ƙoƙarin agaza wa maƙotansu da makusantansu da waɗanda suke cikin matsuwa akan an kulle su a gidaje, an rufe wuraren ibada, kasuwancinsu, Yaya za su yi su taimaka wa kansu? Yaya za su yi su ci abinci? Muna addu'a ga duk waɗanda suka yi yunƙuri suka taimaka wa al'umma, sawa'un hukumomi ne, sawa'un mutane ne, 'yan siyasa ne ko 'yan kasuwa. Amma dai akwai rashin hikima wajen kaji an ce gwamnati ta ɗauki kuɗi tana yawo da shi, wai tana neman ta raba wa mutane. In hakan ya inganta, abin da ya kamata, da ya kamata a ce a yi amfani da bankuna mana, a ai matalauta ake nema. To, kashi 90 na 'yan Najeriya ba su da miliyan 1 a bankinsu. Suna da account amma ba miliyan 1 a ciki. Kashi 90 na 'yan Najeriya, bincike ne ya nuna haka. Kaga kenan ya nuna cewa samun mallakan account a banki ba shine kana da kuɗi ba. Ana iya yin amfani da Central Bank a ce ta duba duk wanda bayi da abin da ya kai naira 100,000 a cikin account ɗinsa, a bashi wani abu. Sannan kuma daɗin daɗawa, wace hikima ce a cikin ka kulla mutane gaba ɗaya, ka hana su neman abinci, sannan kuma ka ce mafiya talauci kawai za? A'a, ana iya cewa tunda harka ce ta gwamnati, kamar yadda sauran ƙasashe suka yi, kowane ɗan ƙasa a bashi. Muna fatan dai abin da aka yi Allah ya sa albarka a ciki. Wannan ba shine topic ɗinmu ba, wato ba shine bigiran maganar mu ba, bijirwa yayi. Muna dai duba yadda Annabi Ibrahim alaihi salam ya nemi zaman lafiya. Kun san babban hanyar haɗin kai shine ya zama cewa kana son zaman lafiya, shine zai sa ka haɗa kai da wasu. Sannan ya ce warzuq ahlahu min samarati, sannan ka azurta mutanen ciki daga 'ya'yan, galibi mutane suna cewa 'ya'yan ice, thamarat. Haka ne asalin literal meaning, wato ma'ana ta yare na farko-farko shine in an ce thamarat ana nufin 'ya'yan ice, amma samaratu a komai akwai samara, akwai samaratul ilmi, akwai samaratul kaza da kaza. Kenan amfani ake buƙata. Annabi Ibrahim yana nuna ana buƙatar amfani, ka azurta mutanen da ke cikin wannan gari da amfani, cimma buri, samun abin da suke, wahalar da suke yi ta zama ta bayar da amfani. Wannan shine fassarar irin wacce ake kiranta classical tafsir kenan. Sai ya tuna cewa ai an ce azzalimi ba zai samu alkawarin Allah ba, sai ya ce man amana minhum, amma ka ba wanda ya imani daga cikinsu, shi za ka ba wannan amfani. Sai Allah ya ce wa man kafara fa umatti'uhu qalilan, wanda ma ya kafirce zan jiyar da shi daɗi kaɗan. Kenan wannan ya nuna jin daɗin duniya baya daga cikin abin da yake nuna Allah ya yarda da kai. Ko baka yarda da Allah ba, kana iya samun jin daɗin duniya. Amma idan ka nema, in ka yi ƙoƙari, kana iya samun na ƙaddara ko baka yi ƙoƙari ba. Bahaushe yana da wata karin magana da yake cewa, ko wani karin magana da yake cewa, bakin da Allah ya tsaga ba zai hana shi abinci ba. To bana son ka kalli wannan karin magana a matsayin dalili na ka zauna ka jira Allah ya baka. Ya kamata ka san bakin da Allah ya tsaga ba zai hana shi abinci ba, amma ba lallai ba ne ya ci a kan kari, kuma ba lallai ba ne ya ci da ɗumi, kana kuma ba lallai ba ne ya ci mai daɗi. Da haka ka tashi ka yi ƙoƙari, Allah ya taimake ka. Kenan Ko wanda ya kafirce, in ya nemi duniya, Allah yana iya bashi gwargwadon yanda Allah ya so ya bashi. Qala wa man kafara fa umatti'uhu qalilan thumma attarruhu ila azabin nar, sannan in tilasta shi zuwa ga azabar wuta, wa bisal masir, kuma tir da makoma. Wannan shine wuri na uku da Allah ya ambaci Annabi Ibrahim. Sai mu je ga wuri na huɗu, shine inda Allah ya faɗi yadda Annabi Ibrahim yake gina ɗakin Ka'aba. Wannan kuma a aya ta 127, wato gaba da inda muka kalla, shine wa idh yarfa'u Ibrahimul qawa'ida minal baiti wa Isma'il ربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم. Annabi Ibrahim alaihi salam da ɗansa Ismail. A jiya, in ba ku manta ba, mun gaya muku yadda Annabi Ibrahim ya ɗauki matarsa Hajar ya kai ta, ya je ya ajiye ta da ɗanta Ismail yana jinjiri. Wurin babu ko ɗan adam, babu bishiya, sahara, busasshen wuri. Amma sai Allah ya umarci Annabi Ibrahim ya kai ɗan shi wajen, kuma Annabi Ibrahim ya kai ɗan shi jinjiri da uwarsa ya basu a wajen. Shi ya karɓi hukuncin Allah, ya yi biyayya, matar ta yi biyayya ga Allah da mijinta. Ɗan kuwa daman bai da zaɓi. To amma sai Allah ya albarkaci wajen. Bayan Allah ya albarkaci wajen, wurin ya fara zama wuri, sai Allah ya umarci Annabi Ibrahim ya je ya ɗauki ɗan nan nasa su gina ɗaki. Abin tambaya, kafin gina ɗakin Ka'aba, shin ana bautatawa Allah ko ba a bautatawa Allah? Ina ne alƙibla? Ina ake kallo a bautatawa Allah? Na san ka yadda cewa Allah baya buƙatan ɗaki da zai shiga ya kwanta ko kuma ya ajiye kayansa ciki. Baya buƙatan sai da ɗaki sannan za a bautata masa. Shi yasa malamai sun yi saɓani akan wai wannan ɗaki kafin Annabi Ibrahim akwai shi ko babu, don gujewa wannan tunani na cewa to kafin ɗakin me ake kallo a bautatawa Allah, ina ake fuskanta, ina ake ɗawafi? Sai malamai suka yi ƙoƙarin su ce akwai ɗakin nan tun kafin mutum ya sauka ƙasa, tun Annabi Adam, wato bai sauko wannan duniya ba, akwai wannan ɗaki. Suka ce mala'iku ne Allah ya sa suka yi gini a wannan wajen suna kewaye shi. Bayan Annabi Adam ya sauko, sai Allah ya umarce shi ya jaddada wannan gini. Bayan Annabi Adam kuma, jikansa Shi'su, wanda Hausawa suke cewa Shitu, duk inda ka ji Shitu da Hausa ne, amma Shi'su shine asalin sunan. Kuma ya kamata ka gane cewa ba matsala a wajen sunan yanzu, kar ka zo ka san idan mutum ya zo ya samu cewa ana cewa mutum Haladu, sai ce a Khalid dai. In aka yi wasa sai ka ga ana rigima. A'a, ba maganar rigima ba ce. Shi suna ai linzami ne, matuƙar ba wani suna ne wanda Allah Tabaraka wa Ta'ala ya kira wani annabinsa ko wani abu da ya kama da wannan ba, dan ya ɗan jirkita saboda yanayin lahajar mutane, Ba a ta da jijiyar wuya a kai. Kun san mu muna son a rage abin da zai kawo jayayya, domin shi ne yake samar da zaman lafiya. Kuma abin da yake kawo a rage jayayya shine a bi abubuwa cikin ilimi, kar ka tsaya kuma akan ra'ayinka ka ce naka ne kawai dai. A'a, ka ɗauki mazhabin Abu Hanifa a nan, ra'ayi ko ra'ayuna sawabun yahtamilu al-khata wa ra'ayu gairi ko gairina sawabun khata'un yahtamilu sawaba. Wato fahimta ta daidai ce, amma wanda ka iya ɗaukan kuskure, fahimtar wani na ko fahimtar waninmu kuskure ne da ka iya ɗaukan daidai. Shi yasa idan malamai suka ba da fatawa sai su ce me? Wallahu a'lam, Allah ne ya fi sani. Shi yasa malamai da dama in suka ba da fatawa sai su ce zalika fi ma nara, kamar al'imamu Malik sai ce zalika fi ma nara wallahu a'lam. Ko kuma kaga malami ya ce inna zunnu illa dhanna wa ma nahnu bi mustaiqinin. Ba zato ne kawai muke yi, rinjayen zaton mu kenan cewa haka abin yake, amma ba mu da tabbacin cewa wai haka Allah yake so. Lalibe muke yi, bawan Allah. Ba za ku zauna lafiya ba sai lokacin da kuka yarda da cewa lalibe kuke yi, sai lokacin da kuka yarda cewa ɗan uwanka ma lalibe yake yi, ɗan uwanka ma yana ƙoƙarin zuwa ne kusa da Allah, kai ma kana ƙoƙarin zuwa kusa da Allah. Wane ne Allah ya yarda da shi? A wannan kuma sai an je wajen shi. Allah gafarta malam, kai haƙuri, ka yadda kai bawan Allah ne, ka ɗora bayin Allah da suke sauraron ka, ka ɗora su akan cewa su bayin Allah ne masu lalibe, ba 'yan aljanna a duniya ba. Ai kai da kasu da yanda ake fama da COVID-19 ɗin nan a duniya, ake kulle mana masallatai, in ka san kai dan aljanna ne, yaushe zaka tsaya kana wani jiran sai an buɗe maka fita waje, ko sai an yadda ka yi sallar jam'i, ko sai an yi kaza? A maza maza sai ka tafi. Ai Allah ya sa mu gama lafiya. Saboda haka ya ce suka ce rabbana taqabbal minna, bayan sun gina ɗakin. Wato ina gaya muku cewa bayan mala'iku, Annabi Adam ya gini, bayan Annabi Adam ya gina, jikansa Shefu cikin annabawa shi ma ya zo ya jaddada ginin. Sannan bayan shi kuma shine sai Annabi Ibrahim alaihi salam ya zo ya ɗaga foundation ɗin. Wannan fahimta ce ta malamai da dama, amma a fahimtar wasu malaman kuskure ce. Babu tabbas, babu nassi wanda yake yankakke, nassi wanda yake, in an ce nassi shine abin da baya ɗaukan harshen damo, kai tsaye a ce ga aya ko hadisi, to babu wannan. Sai dai maganganun malamai wanda wasu suna ganin akwai Isra'iliyat a ciki. To amma a bisa fahimtar waɗannan malamai, wanda ni na fi goyon bayan wannan, kai kuma kana iya ɗaukan wanda ka gane, sai suka ce wanda ya fara gina wannan ɗaki shine Annabi Ibrahim, saboda akwai hadisin Abu Dharr al-Ghifari cewa in ka samu tafsirin Ibn Kathir ko tafsirin Ibn Jarir Tabari, ko kuma idan ka samu tafsirin Safwatu Tafasir da sauran tafsirai da dama, sun kawo hadisin Abu Dharri a daidai fassarar inna awwala baitin wudi'a lin-nasi lallazi bi Bakkata mubarak wa hudan lil alamin, cewa farkon ɗakin da aka samu mutane su bauta shine wanda yake Makka. To a wannan sai Abu Zarri ya tambayi Manzan Allah, wanne ne farkon ɗakin?
Sai ya ce da shi Almasjidul Haram. Thumma ay, sannan sai wanne? Sai ce Almasjidul Aqsa. Kam bainahuma? Sai ce 40 sana. Ya ce wani ɗaki ne farkon wanda Allah ya sa aka gina? Shine ya ce a ɗakin Ka'aba. Sannan sai wanne? Sai ce sai Almasjidul Aqsa. Shekara nawa ne tsakaninsu? Ya ce shekara 40. Idan ku ya tabbata wannan hadisi kuma tabbatacce ne a saninmu, to kaga ya nuna cewa kenan lallai bayan Annabi Ibrahim ya gina ɗakin Ka'aba, sannan aka zo aka gina Almasjidul Aqsa, wanda malamai da dama sun ce Annabi Yakubu ne ya fara gina shi, wato kamar shekara 1000 kafin haihuwar Annabi Isa alaihi salam. Wannan bai hana kuma kai ka fahimci wani abin daban ba. Kullum abin da muke so ka gane shine fahimtar mu ba ita ce ƙarshe ba, ba mu ne ƙarshen ilimi ba, ba mu ne ƙarshen imani ba. Mu ma lalibai muke yi, kamar yadda magabatanmu suka nuna. Sai wuri na biyar da Allah Tabaraka wa Ta'ala ya faɗi Annabi Ibrahim a cikin Alƙur'ani, ya nuna wa man yargabu an millati Ibrahim illa man safiha nafsa. Nan ana nuna mahimmancin bin hanyar Annabi Ibrahim, cewa babu wanda zai kyamaci hanyar Annabi Ibrahim sai wanda ya wautar da kansa. Walaƙad istafainahu fi duniya, kuma mun zaɓi Annabi Ibrahim a duniya. Shi yasa kaga a duniya babu Annabi Ibrahim, amma aƙidarsa ita ce ake ta lalibe, ake so a kwaikwaya. Shine Kiristoci ke ƙoƙarin kwaikwaya, shine Musulmai ke ƙoƙarin kwaikwaya. In mun dace da wurin da ya kamata mu yi bayani akan menene bambancin da ke tsakaninmu da su a wajen bin Annabi Ibrahim, za mu yi haka. Sai dai duk abin da za mu faɗa akan wani addini baya zama cewa muna sukan masu shi ko muna neman tashin hankali da su, sai dai muna ƙoƙarin fahimtan menene bambanci da kuma ina ne muka haɗu da su. Sannan a nan an nuna mana wanda ya wautar da kansa shine baya bin hanyar Annabi Ibrahim. Hanyar Annabi Ibrahim ba hanyar rigima ba ce, hanya ce ta yin hidima, hanya ce ta ƙoƙarin yin daidai. Allah ya ce ya zaɓe shi a duniya, kuma lallai a lahira yana daga cikin mutanen ƙwarai. Wannan certificate ne daga wajen Allah. Kuma babu yanda za a yi ka cire sunan Annabi Ibrahim ka sa naka a wajen, ka ce walaƙad istafaka Allahu fid dunya wa innaka fil akhirati lamina salihin. Ba kai ba, ba kai saka ce kai lallai a lahira mutumin ƙwarai ba ne. A'a, a wajen ka dai kai mutumin kirki ne, kuma ni na yadda da kai in ka ce kai mutumin kirki ne. Amma batun ka ce mun wai kai na Allah ne, Allah ya yadda da kai, to wannan sai mun je mu gani. In ce maka ni na Allah ne, Allah ya yadda da ni, wannan kuma sai mun je can. Ku ce mun ku ne na Allah, wannan kuma ba aƙidar musulunci ba ne. Wasu ne suke cewa nahanu abuna'ullahi wa ahibba'u, mu ne ‘ya'yan Allah, mu ne Allah yake so. Tilka amaniyukum, wannan son burinku ne. Kana da ba daman kai buri, ba laifi ba ne ka yi ƙoƙarin zama mutumin kirki, ka yi ƙoƙarin bin hanyar mutanen ƙwarai, ka yi ƙoƙarin a bisa lalibanka haka ka gane hanyar mutanen ƙwarai. Amma ka ce ita ce kaɗai, duk wanda bai bi ka ba tashin hankalin duniya ya same shi, to ai wannan kana da matsala. Allah ya soke, Allah ya samu dace.
Saboda haka za mu je wuri na shidda inda Allah Tabaraka wa Ta'ala ya ambaci Annabi Ibrahim alaihi salam, nan kuma yanda ake koya wa 'ya'ya bin Allah. Har yanzu muna sura ta 2 ne, wato mun ɗan matsa zuwa ga aya ta 132, inda Allah ya ce: "Wa wassa biha Ibrahimu banihi wa Yaqub ya baniya inna Allaha astafa lakumud din fala tamutunna illa wa antum muslimun." Kai haƙuri in ka ji ban iya kira'a ba, kai haƙuri, ba wani abu ba ne, koya nake. Allah Tabaraka wa Ta'ala ya samu dace. Idan mun zo azumi za mu sa alarammomi su karanta mana. Yanzu wannan wani program ne da muke ɗanyinsa domin kafin azumi mu abin nan. Ina ganin cewa da wannan wuri na shida ne za mu ɗan ƙarƙare abin da muke ciki ko karatun zamanmu na yau har zuwa gobe idan Allah ya kai mu, kuma sai mu duba yaya za mu ci gaba. Wannan alkawari ne muka muku, muna so mu dinga tafiya tare da ku, muna ɗan ɗebe muku kewar wannan lokaci da ake ciki. Kuma wannan insha Allahu zai zama izna. Ban sani ba ko za mu ɗauki wasu daga cikin bayanai da wasu suka yi kafin goban. Wanda ya fara turo saƙo shine Ibrahim Sarki, ya ce: "Assalamu alaikum, may God bless my Mufti, Muftil Umma. How I wish all our ulama should emulate your method of preaching for the unity of Ummah." Ya rubuta da harshen Turanci. Kun san mun muku alkawari za mu fara sirkawa da Turanci nan ba da dadewa ba, saboda yan uwanmu da maybe watakila ba sa jin Turanci. Ibrahim Sarki ya ce Allah Tabaraka wa Ta'ala ya maka albarka, Muftil Umma. Ya ce mun Muftil Umma. Gaskiyar lamari ba Muftil Umma nake ba. Ina jin wani ko a suna ya riga ni samun wannan a wannan ƙasa. Na ga ana cewa Dr. Ahmad Abubakar Gumi Muftil Umma, so ba a samun mufti guda biyu. Kuma na ga ana cewa Sheikh Sharif Saleh Muftil Umma, watakila kaman shi a hukumance ma kila shi ne Muftil Umma, saboda ka ba a samun Muftil Umma guda biyu a ƙasa ɗaya. Ni dai almajiri ne, kuma na gode da kai ba wa tsari na na da'awa. Ya ce ina ma dukkan malamai za su kwaikwaye ka wajen karantar da haɗin kai. Suleiman Kandira ya ce Allah ya saka wa malam da aljanna, amin, da dukkan ku gaba ɗaya. Muhammad Tahir ya ce may Allah bless the knowledge, amin. Thank you very much. Sorry, akwai Gaddafi Aminu, shine message ɗinsa ne watakila na farko, ya ce malam Allah ya ba da lada tunatarwa. Mun gode ƙwarai da gaske, kuma za ka iya bin wannan abubuwa, musamman in kana so ka kasance tare da mu ko da yaushe, ka kasance da mu a Facebook. Sannan kuma za mu tura muku lambar WhatsApp, don akwai waɗanda suke ta neman ko akwai WhatsApp da za su samu tafsiri. Akwai group ɗinmu da muke kiran shi Wise Men. Shi a cikinsa muke bayanan, muke tuttura karatuttuka, ba namu kaɗai ba. Sannan wanda suke ɗaukan nauyin gudanar da wannan shine IRDF Online Television. Muna so ka subscribing, in ka je IRDF Online Television ka subscribing.
Channel ɗin, sannan sai kuma ka danna ƙararrawa. In ka danna wannan ƙararrawar, wato kana son a dinga turo maka notification duk lokacin da muka sa sabon abu, za ka ga notification sai ka kalla. Muna godiya ga Allah Tabaraka wa Ta'ala da ya ba mu daman yin wannan aiki. Idan mun zo gobe za mu tashi a wuri na shida da Allah ya ambaci Annabi Ibrahim. Kuma kana da zaɓi, ko ka haɗa kai da 'yan uwanka musulmai, ko ka zama dolanka dai kana cikin haɗaɗɗiyar rabuwa, wanda wani abun da zai taso su suka yi zai shafe ka, kai kai zai shafe su. Muna fatan Allah ya muku albarka, ya albarkaci iyalanku, ya albarkaci dukiyoyinku, ya tsare ni da ku daga COVID-19. Ka bi tsare-tsaren da aka yi magana na kare kai. Muna fata Allah ya kare mu. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.